Amma da sauran kallo rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sori. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 89, kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta ce ta zo ne ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, ihsani, sanin ya kamata da amana. Kuma ita kaɗai ce ya zuwa yau gwamnati a Najeriya gaba ɗaya wadda ta zo da taken gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yau in duk ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lalle illahirin mutanen Katsina gaba ɗayanmu, jihar Katsina gaba ɗayanmu, mun gani, mun fahimta, mun hankalta, mun shiga cikin nadama, kuma muna cikin nadama. Wannan fitowa 89 cikon alkawari ne, saboda zan ba ku tarihin zaman sulhu da aka yi tsakanin Mahadi da gwamna Aminu Bello Masari. Eh, kun ji daidai, tarihin zaman sulhu da aka yi a tsakanin gwamna Aminu Bello Masari da Mahadi Shehu. An yi wannan zaman, zan ba ku cikakken labari insha Allah yau, kuma a cikin wannan shirin. Amma kafin nan, jiya a yayin da nake bayanin kuɗi da aka fitar 1,800,000 ranar 15 ga watan Oktoba, wanda aka baiwa mai riƙon ƙwarya na ƙaramar hukumar Rimi, wanda kuɗin nan ya kamata a sai janareta ne a kai gida da ofis ɗin ƙauren Katsina. Maimakon in ce ƙauren Katsina hakimin Rimi, sai na ce ƙauren Katsina hakimin Bakori. Saboda ka gyara nan na yi, ƙauren Katsina hakimin Rimi, an fitar da kuɗi da sunanka 1,800,000, an miƙa ma mai riƙon ƙwarya ƙaramar hukumar Rimi wa'annan kuɗi, an ce mashi ya sai janareta ya kai gidanka, ya kai ofis ɗinka. Ya kamata ka sa ido, idan an kawo janaretan nan kai kuma ka aika kasuwa a tambayo ka nawa kuɗinsa, ka tabbata ba a cuce ka ba, a zalunce ka ba. Na biyu, ina nan ina ƙara tambaya cewa Subeb, ya kamata ku fito ku yi ma mutanen jihar Katsina cikakken bayani dangantakarku da kamfanin giya na Nigerian Breweries. Kwanakin baya na yi maganar nan kun yi shiru. Akwai dangantaka ta ƙud da ƙud tsakanin ma'aikatar Subeb ta jihar Katsina da kamfanin giya na Subeb. Saboda ranar 16 ga watan 1 shekara ta 2019 da ƙarfe 11:30 na safe, kamfanin giya na Brewery da ke Kaduna ya saka kuɗi ₦25,688,889 da kobo 48 a cikin akawun ɗin Subeb wanda ke First Bank. Ga kuma lamba akawun ɗin 2022218104, 2022218104.
A cikin wannan account ɗin Subeb wanda ke First Bank, kamfanin giya na Brewery sun zuba wannan kuɗi 25,688,000 da naira 881.48. An ce ana shari'a a Katsina, kuma koma ba a ce ana shari'a a Katsina ba, shari'a ake a Katsina, saboda akasarin illahirin kici 98 na Katsina musulmai ne, jihar Katsina gaba ɗaya. Kuma kowa ya san haramcin dangantakar kamfanin giya da duk wani musulmi da kuɗinsu da abin da suke sarrafawa. Ya kamata gwamnatin jihar Katsina da shugabannin Subeb ku fito ku gaya ma mutanen jihar Katsina menene dangantakar Subeb da kamfanin giya na Brewery har aka zuba kuɗi a cikin akawun ɗin nan. Idan ba ku faɗa ba, cewa aka yi an bada ne a yi special project. Special project ɗin kuma yana da fassararsa a cikin littafi na Subeb wanda ke hannuna. In ba ku faɗa abin da kuka yi da wa'annan kuɗin ba, zan dawo in gaya ma iyayen yara abin da aka yi da kuɗin nan akan 'ya'yansu, su yi maku Allah ya isa su tsine maku, saboda kun yi sanadiyar dasa guba ta giya a cikin zukatan 'ya'yansu da rayuwar 'ya'yansu da cikunnan 'ya'yansu. To ga labari na zaman sulhu da aka yi tsakanin Mahadi da mai girma gwamna. Masu sauraro za su iya tuna cewa cikin watan 6 na wannan shekara na gabata a gidan wani rediyo inda na yi wani shiri na yi sharhi game da abubuwan da ke faruwa a Najeriya, a Arewa kuma a Katsina. Ba inda ban taɓa ba. Ai bayan kwana 2 da yin wannan shirki sai aka turo Abdulazizi mai turaki aljannu, wanda yake ikirarin shi ɗan ɗibbo ne kuma yana da aljannu. Ya zo gidan rediyon da na yi shirin na a garin Kaduna, ya ce ya zo ne yana wakiltar gwamnatin jihar Katsina a matsayin shi ne ba gwamnati shawara akan wayar da kan mutane, kawunan mutane. Ya yi duk maganganun da ya yi na ga dama ya gama. Bayan kwana 2 da shigan mai shiraka a gidan rediyo, ni ma na sake komawa na gaya ma duniya wane ne mai turaka. Ran da ne wannan shirin, sai wani ƙanena ne sunan shi Haruna Aliyu Goshi, a nan Katsina yake zaune. Na san shi fiye da shekara 10 da ya wuce. Ina da alaƙa ta kasuwanci tsakanina da shi. Yakan kawo mana motoci in saya, kuma nakan ba shi kuɗi ya je ya so mana motoci ya kawo mani Kaduna. Sai ya kira ni, ya ce ranka na ji wani shiri da kai a gidan rediyo, ina son dan girman Allah in zo in ganka akan wannan magana. Na ce mashi sai ya zo. Ya zo ya same ni a garin Kaduna, ya ce man dan girman Allah yana da alaƙa mai kyau da gwamnatin Katsina kuma yana so ya shiga cikin wannan magana. Na ce mai to ina da sharuɗa guda 3. Sharaɗin farko in ana so in tsaya shine gwamnatin jihar Katsina wadda mai turaka ya ce yana wakilta ko ya wakilta, su turo mai turaka ya dawo gidan rediyon da ya zo ya yi wannan maganganu na banza game da ni, ya janye magana sai ya ce ya zo ne a matsayinsa kawai na Abdulaziz mai turaka kuma bai zo da yawun gwamnati ba. Na ce ma Haruna Aliyu Goshi in aka yi haka zan saurara. Na ce in wannan bai samu ba, gwamnatin jihar Katsina ta ba da sanarwa a kafafen watsa labarai, haɗe da wannan kafar watsa labarai ta Freedom, cewa kalaman da Abdulaziz mai turaka ya zo ya yi, da ɓatancin da ya yi, da wakilcin da ya ce ya zo yana yi a madadin gwamnatin jihar Katsina ba da miyanta ba ne ba, ba ta aiko shi ba, bai san da haka ba. Na ce ko kuma na uku, in wannan biyun sun gagara, daga gidan gwamnati a sa wani jami'i babba ya rubuto takarda Ya barranta daga abin da Abdulaziz Mai Turaka ya zo yi, kuma a bani haƙuri. In an yi ɗaya daga cikin ukun nan, zan haƙura. Yi min alƙawarin za a yi. Na ce mashi na bashi kwana 7, ina so in ga sakamako. Kwana 7 ta yi, bai kira ni ba, bai aiko da saƙo ba. Sai ni kira shi, na ce mashi, Haruna, eh, a matsayinka na wanda ke da alaƙa da ni, na baka uzurin kwana 7, saboda haka yanzu zan sa ɗamara sai inda mai ya ƙare. Sai na ci gaba da fitowa ta. Ran 4 ga watan 7, sai wani babban mutum Bakatsine, in na ce kun babba, babban mutum Bakatsine, yana kara kai na tsakanin Ingila da Legas da Abuja da Kaduna da Kano da Katsina, babban mutum. Sai ya zo gidana, ba notice ba komi. Sai aka kira ni daga gate ina, aka ce mani, ranka ya daɗe, ga wane ya ce yana son ganinka. Na ce wane? Suka ce eh, wane gashi nan ƙofa gida cikin mota, shi da direba, ya ce kai ya zo gani. Na ce mashi su sauri su buɗe mashi gate ta farko, a buɗe mai gate ta biyu ya shigo. Ni kuma ne sauri na fito, na zo na tarbe shi, muka gaisa. Sai ya ce mani, Alhaji Mahdi, ka yi mamakin zuwa na gidanka? Na ce mashi a'a. Ba kai mamaki ba? Na ce mashi ba mamaki. Ai ban taɓa ba. Na ce eh, ai kullum akwai farko. Sai ce to kallanni. Muka zauna, sai ya kama hannun hanci haka, sai ya ja, sai ya ce mani, me ka ga na yi? Na ce ranka ɗe, in na fahimce ka sai ne kamar ka ja layi a cikin iska. Sai ya ce mai eh, na ja layi ne, ina kwatanta maka cewa na shiga tsakaninka da gwamnatin jihar Katsina. Wannan rikicin da aka fara, na shiga tsakani, na yanki, kar in ƙara jin maganarka. Na ce mashi, ranka ya daɗe, akwai sauran magana ban da wannan? Ya ce mani a'a. Na ce mashi, ranka ya daɗe, kai ne mutum na ƙarshe da zai ja man layi in saurare ka, amma ga dalilai guda biyu. Na farko, yanzu haka kana kwangila a jihar Katsina, babbar kwangila, saboda kana da alaƙa da jihar Katsina. Na biyu, akwai wani naka na jikinka wanda yana cikin gwamnatin jihar Katsina yanzu dumu-dumu. Saboda haka kai mutum ne wanda kake da interest, ba za ka yi adalci ba, kuma jan layi da kai mani baka saurare ni ba babban rashin adalci ne, kuma ka bani mamaki a matsayinka na dattijo. Ya kallan, na kalle shi, ya yi shiru, ne shiru, ya sadda kai ƙasa, na ɗauki waya. Bayan minti 5 na fahimci dai ba sauran magana ta ƙare, ce shirin kai ɗe, bari in sallame ka, ina da sauran baƙi za su zo su gani. Na raka shi mota ya tafi. Na ci gaba da fitowa ta. Ran 11 ga watan Julai, sai wani tsohon ɗan majalisar jihar Katsina, ya taɓa yin ɗan majalisa lokacin Malam Umar Musa Yar'adua, kuma ya san ni, sai ya kira ni a waya. Ya ce min da Allah da shi da wani abokinsa ɗan majalisa mai ritaya da kuma 'yan majalisu guda biyu masu ci yanzu, suna so in ba su dama mu zauna tare da su akan al'amarin da ke faruwa a jihar Katsina. Na ce mashi na baka dama abokina. Ya ce man yaushe za su zo? Na ce mashi gobe. Ƙarfe nawa? Na ce mashi 10 na safe. A ina? Na ce in kun shigo gari ku kira ni. Sai ce a ai muna gari. Na ce to in 11 ta ka kira ni, zan gaya maka inda za mu haɗu. Wan shekare ya kira ni saura minti 10, na gaya mashi ga inda za mu sadu da su. Suka zo muka zauna. To su ga alama sun fi wannan dattijan sanin ya kamata da kuma ilimi da hikima. Dan sai da suka tambaye ni me ya faru aka fara wannan abun, na ɗauko musu labari taryan taryan na gaya musu. Na kuma ɗauko musu wasu takardu masu mahimmanci na nuna musu. Sai suka ce to insha Allahu suna buƙatar in ba su kwana 7 za su dawo. Har yau da muke maganan nan kwana bakwai nan ba su dawo ba, amma shi wannan aboki nawa wanda ya tuntuɓe ni farko ya kira ni ya ce mani, Mahdi, al'amarin nan mun bar ma Allah, muna ta addu'a, mutanen nan ba da gaske suke suna son a yi gyara ba.
18 ga watan Julai sai Alhaji Ɗahir Mangal ya kira ni a waya. Dama mukan gaisa da shi jehi jehi a shekara, mukan gaisa kila ko sau ɗaya ko sau biyu da shi. Ya kira ni ya ce mani don Allah yana son ya zo Kaduna ya same ni. Na ce mashi babu damuwa, yana iya zuwa. Yaushe zai zo? Ya ce man zai sake kira na. Wan shekare 19 ga wata ya sake kira na. Ya ce mani yaushe za mu haɗu? Na ce mashi ina kan hanyar tafiya, in na dawo zan gaya masa. Ran 28 ga wata na kira shi, na ce mashi na dawo. Ya ce zai zo wan shekare 29 ga watan Julai, kuma ya zo. Ya shigo gari ya kira ni, ya tambaye ni ko na san gidansa na kan Ohinoro. Na ce na sani. Mu haɗu a can? Na ce mashi a'a. Ya zo ofis ina akan Isa Kaita Road ya same ni. Ya zo Isa Kaita Road shi da wani Alhaji Ali suka same ni, muka hau sama. Bayan mun zauna ofis, ya ce da Allah a samu wurin da za a ba Alhaji Ali ya zauna, zaman daga ni sai shi ne. Na buɗe masa, aka buɗe ma Alhaji Ali wani ofis ya zauna a ciki. Alhaji Ɗahir ya ce mani gwamna ya san da zuwa na wurin nan, na gaya mashi zan zo wurinka, ina da mitin da kai. Saboda ka shi abin da ya kawo shi menene ya faru? Shi ma na ɗauko labari taryan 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 na gaya mashi. Ya ce mani ba a kyauta ba, ba a yi daidai ba, abin da aka yi mani ba a yi daidai ba, kuma an yi cin mutunci. Amma shi yana so ya shiga cikin wannan magana yanzu dumu-dumu ta ƙare, bari ma ya kira gwamna in magana da shi. Na ce mashi a'a, ba zan magana da gwamna ba. Labaran da na ba dattijan nan na farko da wanda na ba Alhaji Ɗahir Mangal, zan ba ku su a matsayin labaran da gwamna ya tambaye ni me ya faru, don kada in ta maimaita ba. Muka yi doguwar magana. Daga ƙarshe Alhaji Ɗahir Mangal ya ce mani wallahi matsalolin nan akwai su, kuma ya tabbatar man da cewa babban matsalar jihar Katsina, kamar nake bayani, shine Mustapha Inuwa. Kuma ya tabbatar man da cewa wallahi bai da wani maki a cikin gwamnati yanzu irin Mustapha Inuwa. Saboda haka muna nan a feji ɗaya da shi. Na ce mashi to ga sharuɗa guda uku, idan ka je ka ga mai girma gwamna, su ne sharuɗa na barin wannan jihadi ko kuma na sassabtawa. Na ce na farko, ta tabbata in bai sani ba, daga baya na gane ya sani, cewa Mustapha Inuwa ya daɗe tsawon lokaci tun da suka zo yana cuta, yana yaudara, yana sata, yana ha'inci da kuɗin tsaro. Kuma tun da Mustapha Inuwa ba zaɓaɓɓe ba ne ba, naɗaɗɗe ne, ya cire shi ya huta da wannan fitina ta Mustapha Inuwa, ya sa shi a cikin matsala. Na biyu kuma, na ba da sunaye, na ce ga ma'aikata naɗaɗɗu, wasu kwamishinoni, wasu kuma shugabannin cibiyoyin gwamnati, sun je sun buɗe kamfanin nan, ga sunayen kamfanin nan suna ba kansu kwangila a ma'aikatan da suke. Saboda haka kafin doka ta kama da su ta rutsa da su, ya cire su, don cin amanar ƙasa ne, cin amanar jiha ne, karya dokar gwamnatin tarayya ne da kuma gwamnatin jihar Katsina. Na ce mashi na uku kuma, lalle akwai bukatan a kafa kwamiti wanda zai ƙunshi dattawan jihar Katsina zaɓaɓɓu masu mutunci su binciki al'amarin yadda aka kashe kuɗaɗen tsaro. Ya ce mani insha Allahu zai koma yau, azumi yake yi, kuma insha Allahu zai ga mai girma gwamna, kuma insha Allahu zai dawo man da bayani. Wajen ƙarfe 6:30 nan na ran na kira shi in je isa lafiya, ya ce man yanzu yanzu shiga garin Katsina, ce to Allah ya sa a sha ruwa lafiya.
Wan shekara ya kira ni ya ce min, Alhaji Mahadi, mun zauna da mai girma gwamna, na yi masa cikakken bayanin mitin ɗinmu, kuma ya gode, kuma ya ce a ba shi lokaci insha Allahu zai fito da mafita. Ba wanda ya ƙara nema na har bayan kwana 7. Kafin Alhaji Ɗahiru ya bar ofis ɗina ya ce min to don Allah in tsaya da wannan maganganun da nake yi har sai sun je sun zo na da gwamnati. Ce mashi a'a, ba zan tsaya ba, lalle zan ci gaba. Ai wannan farko ne, ba a je ko ina ba. Bai ƙara kira na ba sai bayan kwana 2 sai ya ce Alhaji Mahadi, mun yi taro da gwamna, na mai bayani kuma ya ce ya gode, a ba shi lokaci zai ɗauki matakai. Na tambaye shi a ba shi lokaci kamar yaya? Ai bai yiwuwa ka ce a baka lokaci, sai dai ka ce ka ɗauki kwanaki kaza. Kuma ya ce man da Allah ya ce akwai buƙata a tsaya. Na ce mashi a in ba lokaci aka sa ba wanda na yarda da shi ba zan tsaya ba. 2 ga watan August, 18 ga watan August, 18 ga watan August sai Alhaji Dahiru Mangal sai ya je Abuja. Sai ya samu wani babban mutum, in kuma na ce babba ina ne babba babba babban mutum, ba Katsine, mazaunin Abuja. Ya kai mashi koken abin da ya zo wurina ya nema da abin da gwamnati ya nema wanda na ƙi kuma na ci gaba da fallasa gwamnati. Wannan babban mutum ya aiko min da saƙo ta waya, ya kira ni ya ce min sunan shi wane, da Allah yana son gani na inda hali a Abuja. Na ce mashi to da hali, amma sai nan da kwana 4 zan zo, kuma in zan zo zan kira. Ya yi godiya ne godiya, ya aje waya, na aje waya. 21 ga wata ran Juma'a sai na je Abuja sai na same shi. Ya tambayi cikakken labari, na ba cikakken labari. To mai ilimi ne, gogagge ne, mai fahimta ne. Dama na san ƙarshen da maganar sai na taimaki da wasu manya-manyan takardu wanda har shi abin ya shafa. Muka ɗauki kusan awa 3 ya duba ya karanta, sai ce mani insha Allahu zai ƙara kiran Alhaji Dahiru Mangal ya zo su zauna. Bayan kwana 4 Alhaji Dahiru Mangal da shi wannan babban mutum da Masari suka sake zuwa Abuja suka samu mutumin nan. Suka yi dogon bayani, ya ce masa akwai buƙata a zanna ga da ga da kai da Mahadi, don daga ƙarshe ce ma Alhaji Ɗahiru ya fita. Bayan ya fita ya ce ma mai girma gwamna akwai buƙatar ku zauna kai da Mahadi, ka yadda in haɗa ku? Ya ce na yadda. Aka sanya lokacin da za a zauna, aka kira ni. Wannan zama da aka yi tsakanina da Ɗahiru Mangal da wannan babban mutum, sai aka nemi buƙatar cewa dan Allah in tsaya har sai an samu wata matsaya. Na ce musu wallahi ba zan tsaya ba. Dahiru Mangal ya ce min to in ba za ka tsaya ba, duk abin da ya shafi Mustapha Inuwa ka ci gaba da yi, ban hana ka ba, amma dan Allah sauran sassa ka saurara. Na ce mishi wallahi ba zan saurara ba, zan ma faɗa ma'aikatar ƙananan hukumomi inda yaron ka yake gobe insha Allah zan fara ta kansa, zan fara akan gwaje-gwaje saboda yaron sa ne. Haka muke. Bayan wani lokaci zama ya gagara, ko a ce wannan baya nan ko a ce wannan baya nan. Akwai ran da ya kamata in je a yi zaman nan, na ƙi zuwa. Me yasa na ƙi zuwa? Sun sa an kawo mana hari. Da yake Allah Allah ne, ba a samu nasara ba. Kuma dama kafin a kama wannan harin, in kun tuna na yi wani bayani na murya na aiko muku da shi cewa ga matakan da ake ɗauka.
Sai ko ga bayan kwana 2 an kawo wannan hari, Allah ya kare. Bayan wannan mun yi magana sau huɗu jehi-jehi, 23 ga wata na August, 24 ga wata na August, 25 ga wata na August, 26 ga wata na August, mun yi magana Alhaji Dahiru Mangal. A dai wannan kan bibiya na ya za a samu maslaha, a samu sulhu. Wannan zama sulhu na Abuja shi ma ya gagara, har yau ba a yi shi ba. Da na tuntuɓi wannan babban mutum saboda girmansa, sai ya ce mani ya yi tafiya, insha Allah in ya dawo zai mani bayanin me ya fahimta. Har yanzu ba mu haɗu da shi ba, da ina ƙaddara bai dawo ba, kila in ya dawo zai neme ni. Sai cikin watan 9, wannan dai Haruna Aliyu Goshi sai ya kira ni a waya ya ce suna son su zo Kaduna wurina su huɗu su same ni in ba su lokaci. Na ce mashi akan wani dalili? Ya ce a'a, in ya zo za su yi mana bayani. Na ba su rana wan shekare suka zo Kaduna da shi da Sani Ɗanlami da Audu Esha da Mustapha Raɗa da shi Haruna. Suka zo gidana muka ci abincin dare muka zauna. Haruna ya fara bayani cewa dukkan sunan suna da alaƙa da gwamnatin jihar Katsina, amma ba sun zo ba ne a madadin gwamnatin jihar Katsina ko kuma da sunan gwamnatin jihar Katsina. Sun zo ne a matsayinsu na masu kishin jihar Katsina, suna so su shiga cikin wannan magana su ga yadda za a yi sulhu a kanta. Dukkansu kowa ya yi bayaninsa. Sani Ɗanlami shi ya yi bayani ƙarshe, Audu Esha ya yi bayani, Haruna Aliyu Goshi ya bayani daga ƙarshe, Sani Ɗanlami kwamishina na wasanni shi ya bayani dogo na ƙarshe. Ya ce yana neman duk da ban san shi ba, in ba shi alfarmar yin jagoranci ya je nemi mai girma gwamna ya gaya mashi ya jagoranci wannan zama da ni kuma an zauna. Na gitta masu wa'annan sharuɗa da na gitta ma wa'annan zama da aka yi ta yi. Sharuɗin nan ba su canza ba, na gitta masu na ce ga sharuɗa nan. Bayan sun tafi kwana 2, Sani Ɗanlami ya kira ni ce man dukkan su huɗun nan sun je sun zauna da gwamna cikin gidan gwamnati tsawon lokaci har cikin dare. Sun ma gwamna cikakken bayanin bai da ne musu. Gwamna ya roƙe su da cewa a sanya Asabar mai zuwa ta sama yana so mu sadu da shi. Na ce to su gaya mai tun da har ya yarda ya zanna da wa'annan mutanen guda huɗu, ya yarda da wakilcinsu, to ba zan zauna da kowa ba sai suna ciki. Saboda haka in za mu zauna da mai girma gwamna sai dai da wa'annan mutanen guda huɗu.
Amma da sauran kallo rana da mati zai